Ko ka san za ka iya fara kiwon kajin gida da ₦20,000 kacal? Eh, 20,000 dai da kake da ka sani, dubu ɗaya ɗaya har zuwa 20,000, da su nake magana. Za ka iya farawa, za ka iya sayan kaji guda uku, mata biyu, namiji guda ɗaya. Za ka iya sayan kwando ko ka sayi akurki guda biyu ka fara da shi. In dai kana da kasuwar da take baka 500 zuwa 1,000 a rana, kuma za ka iya sacrifice ₦300 wajen ciyar da su a rana, to za ka iya yin wannan kiwo. To kuma in kana da ɗan wurin da lallai kake ba su abinci, ka kula da su, ka reni 'ya'yan, in sun haifa ka yaye musu su, ka riƙe su ka ciyar da su zuwa sati 6, sannan ka sake su tare da uwayensu su ci gaba da rayuwa. To za ka sha mamakin kuɗin da za ka dinga saving a cikin ƙananan lokaci. Dan ka shekara 2 kana wannan, to lallai sai ka neme ni ka yi min godiya, ka ce Allah ya saka da alheri. Ko ba na raye sai ka min addu'a. Saboda me? Za ka zan kana adashe ne, kana kwashe su lokacin da kake buƙata. Wani ƙaramin hidima wadda ta wuce ₦50,000 ba, idan ka saita wannan kaji biyu da zakara guda ɗaya suka karɓi, kana da wuri, to ka fi ƙarfinta. Babu wanda zai zare maka ido, babu wanda zai ma wuri-wuri akan wani hidima da bata wuce 50,000 ba. Kawai 'yan kajinka za ka tattara wadda ba su wuce bakwai zuwa takwas ba ka sayar, kawai ka ga 'yan kuɗaɗenka a cikin account ɗinka, ka yi hidimarka ba tare da ka tona wa kanka asiri ba. Jama'a, muna da hanyoyi daban-daban na samun kuɗi, amma muke tsaya ana tozarta mu kuma ana wulaƙanta mu. Ci gaba da bibiyan Ɗan Auwa Agrotech domin samun bidiyoyi irin wannan mun ɗora. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.